Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
A to kasantuwan shi Jesus bai taɓa zunubi ba, jininsa ya zama tamkar jinin dabbobin da ake yankawa da domin neman gafara, shi sa jininsa yake wanke zunubanmu. A wanke zunubai jininsa sama yake da jinin akuya ko kuma tinkiya. A to hakan yasa ya kasance wato shine yake goge zunubai na har abada, wanda yake kasancewa sanadi wato na ceton 'yan adam. A kuma shine kawai kasance wanda yake tsayawa tsakanin wato ɗan adam da Ubangiji. Bayan haka kuma abin da za mu fahimta a nan, da shi ɗan adam ne, to babu wani ɗan adam da zai yadda a gicciye shi a maimakon zunubin wani. Kuma sanin ku ne duk wani ɗan adam yana laifi kuma yana rasa albarka, amma ban da shi. A kuma ina da tabbaci babu a nan wanda zai iya cewa ga laifi wato na Jesus da ya taɓa yi. Hatta ma wato su wanda suka gicciye shi a wancan lokacin, su ma suna da tabbacin cewa shi ɗin nan ba mai laifi ba ne, wato tsarkakakke ne. Sai dai kawai kagawa suka yi suka ce wannan ga laifin da shi ya yi, kuma suka gicciye shi saboda lamari ne wanda ya kasance tuni yana rubuce. Na rubuta cewa zai zo wannan duniya ya ceci al'umma da duk ma mutanen duniya da suka imani da shi, saboda ya ceci dukkan duniya. To shi sa kuka ga an gicciye Jesus. A kuma sanadin wannan gicciye shi, shi sa ya zama sanadi wato na ceton laifukan 'yan adam, saboda Ubangiji a samu a ceto 'yan adam, saboda a wanke shi, a warware, a goge dukkan wato zunubansu. Zunubai wato suna raba ɗan adam da Allah, sannan kuma suna buɗe ƙofofi ta yadda shi ɗan zai samu wato ya mamaye shi. Ina tabbatar muku ba don ayyudar da Adamu da Hawwa a cikin aljanna ba, da duk wa'innan matsaloli da muke fama da su a wannan duniyan da bai samu hanyar wato cin muna ba, saboda abin da Allah ya tsara akan 'yan adam wato abu ne mai kyau, ba cutarwa a ciki. To in ba ku misali, lokacin da aka kori shi ɗan wato daga mulki wanda yake na sama, yana tunanin fa to yanzu babu yanda zai kasance. A kuma kun sani a laifuffukan da yi wato hada yaudaran wato Hawwa'u, wanda shine ya jawo darajar faduwan wato ɗan adam, wanda haka ne ya ta bibiyan mu har aka zo wato wannan karni da mu muka samu wato kanmu a ciki. To shi sa Jesus ya zo ya gyara lamura ta hanyar wato shirya da ɗan adam su koma kan asalin tsarin da Ubangiji ya halicce su, wato ta samun cikakken yanci, wato abin da ake kira salvation. Ya zo ya jaddada kwarjinin mu, mu da muka rasa wato kwarjinin, wato ya ceci 'yan adam daga tarin wato zunubansu, ya cire ɗan adam wato daga baƙin duhun da muke ciki. To shi da kuka ga an gicciye shi, za ka yi mamaki me yasa yadda aka gicciye shi, saboda shi ruhi ne wato mai tsarki, shi yana tsarkake ne da kuma allantaka. To kun tuna a baya na muku bayani ko lokacin da ake wannan yanka dabbobi domin samun ceto, a ba su yadda su yanka wato dabbobi masu illa, wato ba su yanka dabba mai ciwo ko wani nakasa ko dabban da yake da wani aibi. Duk wani dabba da kaga sun yanka a lokacin wayannan priest din saboda wato su nemi tuba ga Ubangiji, zaka samu dabba ne wato wanda yake tsarkakakke, saboda sai sun zaba sun dirje, saboda ba kowane dabba kawai haka suke yankawa domin neman tuba ba. To kun ga kenan wato domin su nemi gafara a gurin Ubangiji sukan nemi abu mai tsarki wanda bai da wani illa su yi amfani da shi. Ku karanta Bible ɗinku a littafin Leviticus daga Sura na 6 aya na 1 zuwa wato na 8. To a nan za ku dinga ganin abubuwan da ya kamata a ce dabba na da shi kafin a yankan wato neman tuba da shi. To yanzu tamkar wannan misali ne, wato gurin tsarkin tsarkakewa babu wani ɗan adam da ya kai shi cancanta. Shi ne ya samu cika cip cip da za a sadaukar domin ya wanke zunuban 'yan adam, saboda an tabbatar yana tsarkake. A shi sa ma kuka ga aka bari har aka gicciye shi domin goge zunuban 'yan adam, saboda ɗan adam ya samu kuɓuta. A to saboda ya kasance tsarkake, to shi sa ma shi katsai ne ya kasance a tsakanin ɗan adam wato da Ubangiji. Kuma saboda shi kaɗai ne a tsakiyan, a shi sa ma mu Kiristoci da muka yi wato imani da shi, duk lokacin da muka ga wata matsala, idan har wato muka kira wannan sunan, saboda shi ne mai cikakken iko, sai ka ga shi ɗan ya dawo bai da wani ƙarfi. A to shi sa ma a duk lokacin da muke addu'a, idan muka saki kanmu a wani yanayi, idan muka ce the blood of Jesus, wato blood na land wato na Jesus, nan take zaka ga ɗauki wato da raunin shi ɗan, saboda jinin Jesus wato ya sha ƙarfin shi ɗan, saboda tsananin ƙarfinsa, kuma shi ne jinin da ya kawo ceto wato ma ɗan adam. Ba kamar jinin dabbobin da suke yankawa da ba, jini ne wato na Jesus wanda yake kawo ɗauki, a kuma jinin Jesus wato shi yake kawo wato ceto.
To ta yaya za ka yi a yafe maka laifuffukanka? Domin kuwa muna magana wato akan salvation, muna magana ne akan ceto daga Ubangiji, saboda mu samu ya cika mana alƙawuranmu masu kyau wato da yi akan ‘ya'yansa. To ɗaya daga cikin hanyoyi da za ka iya shiga cikin wannan ceton kafin ma ka samu har wannan jinin san wato ya zama ya cece ka, abu na farko, ka fara gane cewa kai fa mai zunubi ne, kuma dole ne ka yi nadama na wannan zunubin da ka yi da kuma cutar da ‘yan uwanka da kai ta hanyar yin wato wannan zunubin. Idan kana yin zunubi, ka yarda cewa kai mai yin zunubi ne, to sai ka yarda kai mai zunubi ne kafin ka ce za ka fara neman tuba ma. To amma ka kasance kai mai zunubi ne kuma baka yarda kai mai zunubi ba ne, to ka ga ba ta inda za a yi a yafe maka laifuffukanka. Abu na biyu shine ka zayyano laifuffukanka a lokacin da kake addu'a ma Allah, a sai ka roƙe shi ya yafe maka laifuffukanka. To sannan kuma dole ne a kanka ka daina komawa yin wannan laifuffukan, saboda in kana so a gafarta maka dole ka bar wato wa'innan laifuffukan da kake yi a baya. Kuma in ka roƙi gafaran ka bar laifuffukan, ka yarda cewa wato Allah ya yafe maka. Kuma ya zama dole sai ka yarda Jesus Ubangijinka ne, sannan kuma ka yarda shi ne mai yafe laifuffuka kafin nan hakan ya faru. A kafin a yafe maka laifuffukanka sai ka mika rayuwanka wato ma Jesus, saboda kuwa shi ya ce shi ne hanya, a kuma shi ne gaskiyan, ya ce kuma shi ne rayuwan, ya ce kuma babu wanda zai je gurin babansa dole sai dai ka biyo wato ta gurinsa. Ya ce kuma duk wanda yake faɗin gaskiya, gaskiyan nan za ta zama masa hanyar tsira. Yana da kyau kusan irin sadaukar wanda Jesus ya ma 'yan Adam, kusan gaskiyan wato sacrifice da Jesus ya yi a kanku da ni da ma wanda za a zo a haifa daga baya, ta hanyar imani da Jesus a matsayin Allahnka kuma wanda zai cece, to a nan ne za a yafe maka laifuffukanka. A to a nan za mu ɗan dakata, sai dai domin ci gaba da sauraron wannan muƙabalan ta yadda Sheikh Muhammad Awal zai zo ya nashi shimfiɗan dangane da wannan darasi na shin gice Jesus ya kasance hanya kawai da za a ceci 'yan Adam a wannan duniyan? Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.